Yi bayani akan auren mutu'a. To bisa ga wannan za mu yi bayani tsakanin auren mutu'a, tsakanin halaccinsa ko haramcinsa a addinin Musulunci. Amma kamun nan bari in barku da maganan da abin da Prof. Ibrahim
Ɗazu na ce ina wa mutane fatawan abubuwa, irin mutane da yawa suna zuwa musu ce suna son su yi aure, matarsu ta hana su, kuma su suna tsoron zina, suna tsoron faɗawa zina. Oh, shi ne fatawan da na ce ni ban yi ba ko? Na ka gani kuma to an kwamfu ya dulubu ta kwamfu saboda gaskiya ce. Wancan ma tsoro ta sa na ce ban yin ba. So gaskiyar magana, wallahi ina yawan mutane fatawa, amma ba kai nema ba. Wallahi saboda koyaya, wato abin da ya kawo wannan magana, ni a wajena wallahi tsoron Allah ne. Wasu ne manya suka same ni cewa su fa kullum suna Turai, suna Turai, suna can, suna can. To kuma yanayin rayuwar da suke yi, suna nesa da iyali, kuma yuyuwan faɗawa zina yana da matuƙan ƙarfi a cikin rayuwarsu. In dan ba su wata ƙofa wanda za su iya su ɗan yi aure na ɗan lokaci, to wallahi ku abin ku ba mutu'a ba, mu'aqqat. Ce ku je ku yi abin ku, wallahi ya fi bai auren na lokaci, illa kawai shi ba mutu'a ba. An san bambancin mutu'a da mu'aqqat ko? Gara kai aure na ɗan lokaci, za ka yi wata 6, 7, sai kai aure na wata 6. Na.
To.
Bambancin su kawai, mut'a idan shi namijin da macen kawai za su iya zama kawai, to za mu yi aure na daren yau, sai agreement, aure za mu yi na daren yau kaɗai misali, ya ba ta sadaki, shi kenan ya aure ta. Wannan wajen malaman Shi'a ya halatta, da wasu ma ɗaiɗaiku, duk da ya zo ya zama ijma'i, ya zama ijma'i a cikin malaman sunna cewa babu, amma gaskiya akwai malaman sunan da suka tafi a kan shi sosai da gaske a baya. To amma shi azzawajin mu'akkad da dukkan anasu, amma shi a ran shi, a ransa bai ba a sa shi cikin sharadi ba lokacin. A niyyansa auren na kwana 2 ne ko na sati 2 ne misali, a niyyansa, amma ba a sa a cikin siga ba cewa za a auren kwana kaza. Shine kawai bambanci. Na? Za na ɗa? Kamar ɗa kenan? A'a, to shi kenan, ɗan su ne mana. Rabo ya shiga ɗansa ne, ɗan halal ne. Larabawan Khalij, kasan mutane, abin da ake ko da yake irin wannan fatawan ba a so a yi shi, an so a bar shi ya zama fatawar lalura. Sai mutum in
To alhamdulillahi, ‘yan uwa, ina fata kun saurari bayani daga babban malami Profesa Ibrahim Makari. Bisa ga tambayan shi da aka yi, wasu matafiya musamman masu fita ƙasashen waje suna tsoron guje ma yin zina. To yaya a fitar musu da mafita wanda zai zama musu katanga da yin zina? Sai Prof Ibrahim Makari ce akwai abin da ake ce ma annikahul mu'aqqat, sannan kuma akwai abin da ake cewa annikahul mutu'a. To bayan yayi wannan bayanin, bayanin ya tada ƙura sosai. Har na ga ɗan uwa shi ma Sheikh Ahmad Tijjani Al-Azhari ya fito ya yi bayanai. Lallai dukkansu kowa ya yi bayani na ilimi. Kowa ya yi bayani na ilimi, amma a cikinsu kowanne akwai inda ya fi karkata. Shi Prof Ibrahim Makari fahimtarsa ta fi karkata zuwa ga fahimtar Shi'a. Fahimtarsa ga mutu'a ya fi natsuwa ga fahimtar Shi'a. Wanda kuma wannan ba laifi ba ne, ko da kana wata mazhaba za ka iya shiga wata mazhaba ka yi aron ainihin mazhabarsu ka aiwatar da wani abu na addini, bai saɓa ba a ilimance. Shi kuma Ahmad Tijjani fahimtarsa ta fi fahimta ga mazhaba ta Ahlus Sunna wal Jama'a. Duka suna ji daɗin bayanansu, amma inda nake so na ma shi Ahmad Tijjani gyara a irin kalmomin da ya amfani da su wa Prof Ibrahim Makari, kamar na rashin amana ko na rashin adalci, ba mu ji daɗin waɗannan kalmomi ba. Yana da kyau abu in ya zama na ilimi ne, ka zo ka baje ilimi, ka yi bayanin abin da malamai suka faɗa, ka faɗa fahimtar ka ba tare da suka zuwa ga wani janibi ba. Muna kira ga Ahmad Tijjani, Dr. Ahmad Tijjani, duk yayin da aka samu matsala ta addini irin wannan, to a rinƙa saisaita halci, a rinƙa yin maganganu waɗanda suka fi dacewa haƙiƙanin gaskiya, musamman matsala haka irin ta cikin gida wanda ɗan uwanka ne Batijjani yayi magana akan abin, ka zo ka baza ilimi. Ai mutane masu hankali ne, za su gane nawa za su ɗauka, nawaye ba za su ɗauka ba. To saboda haka a kiyaye. Amma dukka ɓangarorin guda biyu, lallai duka ɓangarorin guda biyu suna da gaskiya a cikin fatawoyinsu. Amma ni yanzu nawa tambayoyin da aka yi ta min ƙarƙashin hadisin da manzo Allah ya ce man su'ila an ilimin alimahu katamahu uljima yawmal qiyamati bil jamin min nar. Duk wanda an tambaye shi ilimi matuƙar ya sani ya ɓoye, to ran alƙiyama za a mai linzami da linzamin wuta. Ni nawa zan yi bayani ne auren mutu'a da aure da azwajul mu'aqqat a wurin malaman Ahlus sunna da wurin malaman shi'a. Ku masu sauraro sai ku je ku yanke hukunci. An fahimta ko? Kamar in shiga, akwai ɗan tsokaci da zan yi akan maganan Prof Ibrahim Makari akan maganan nikahul mutu'ati wa nikahul mu'aqqat, wanda a cikin bayanansa kamar ya bambance su. Amma gaskiya jamhuru ahli sunna wal jama'a sun tafi akan an ce annikahul mu'aqqat kawai auren mutu'a ne. Haka nan jamhur ahli sunna, jamhur shi'a su ma sun tafi an ce annikahul mu'aqqat kawai auren mutu'a ne. Akwai wanda suke ganin ba a bambance tsakanin wani annikahul mu'aqqat da kuma annikahul mutu'a, kawai duka abu ɗaya ne. Domin shi ma auren mutu'an ai ba aure ba ne dawwamamme, aure ne min ajalin ila ajalin, daga lokaci zuwa lokaci, wanda waɗansu malaman fiqhu sun tafi a haka, musamman mazhaba ta Malikiya, Hanafiya, Hanbaliya. Wayannan malaman sun tafi akan mafi yawancin su in an ce annikahul mu'aqqat shine auren mutu'a. Shi'a kuma gabaki ɗayan sun tafi an ce annikahul mu'aqqat shine auren mutu'a. To yanzu za mu yi bayani baina shi'ati wa ahli sunna hukuncin auren mutu'a. Ziwajul mutu'ati, azziwajul mu'aqqat. Shi ziwajul mutu'ati akan kira shi da ziwajul mutu'a, shine ma'ana almut'atu shine jin daɗi, auren jin daɗi. Shi sunan ma'anan almut'a shine jin daɗi, wanda za ga 'yan shi'a suna kafa aya, suna kafa hujja da ayan famastamta'tum bihi minhunna, kamar yadda Allah ke cewa famastamta'tum bihi minhunna fa'atuhunna ujurahunna farida. Duk wanda kuka ji daɗi da su daga cikin mata, ku ba su ladan su a hannunsu, ma'ana ku ba su sadakin su a hannunsu. To almut'atu shine jin daɗi. An fahimta ko? To shi sabitun min haythu annahu waqa'a fi sadr al-islam. Shi auren mutu'a ya tabbata a farkon musulunci, ya tabbata an yi auren mutu'a. Kawai in ka yi tafiya wani gari, kana tunanin ba za ka iya haƙuri ba, maimakon kai zina sai ka samu yarinya budurwa, sai ka ce mata zan baki sadaki kaza daga nan zuwa kwana 3, in lokacin yayi shikenan sai ku rabu. Amma fa da za a samu ciki kuma a wannan auren, ɗanka ne, musulunci ya halatta. To ina so ku gane cewa shi musulunci saɓanin hankali ne, saɓanin hankali ne. Ba a fassara musulunci da hankali, kamar yadda Allah ba saɓanin hankali ne, ba a fassara Allah da hankali. An fahimta ko? A fi a hadisin sahiha, ya tabbata a cikin hadisai ingantattu, annan nabiya, lalle annabi sallallahu alaihi wasallam, azina bihi fi ba'dil gazawati li hajati sahabati. Annabi ya ba da izini a yi auren mutu'a wasu shashin yaƙoƙa da aka tafi. Akwai yaƙoƙa da aka tafi an ɗan kwana biyu ba a dawo ba, saboda kada a yi zina, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a yi auren mutu'a. Ka nemi mace wacce kaga za ku daidaita, ka ba da sadakinta, ka ci gaba da jima'i da ita. In ta samu ciki ta haihu, naka ne. Wannan babu kokonto, Ahlus sunna sun tabbatar da an yi. Ina muku bayani akan fahimtar Ahlus sunna ne. Lakinna jumhura ahli sunna wal jama'a, sai dai Mafi yawancin ahlus sunna wal jama'a, yaquluna, suna cewa, inna hadhal izna, lalle wannan izinin, nusika ba'da zalika, an zo an shafa hukuncin shi bayan haka. Wa annan nabiyya, lalle annabi, naha anhu nahayan mu'abbadan, annabi ya hana hanawa na har abada, in ji ahlus sunna. Wastadallu bi hadisin sahihi, bi ahadisin sahiha, kuma sun kawo dalilin su da hadisai ingantattu. Fi zalika, daga cikin waɗannan hadisan, minha hadisu Sabara al-Jahani, akwai hadisin Sabara al-Jahani radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yadda, annan nabiya, lalle annabi sallallahu alaihi wasallam, kala, ya ce. Hadisin yana cikin Sahih Muslim, hadisin na cikin Sahih Muslim, duk wanda duba Sahih Muslim zai gani. Waye rawaito hadisin? Sabra al-Jahmi. Sabra al-Jahmi ya ce annabi ya ce, inni kuntu azantu lakum, ni na kasance na muku izini, filistim ta'i, ku yi auren mutu'a, ku nema mata, ku minan nisa'i, ku nema mata ku ji daɗi da su in kun yi tafiya, ku ba su sadakin su. Wa inna Allaha, lalle Allah, qad harrama zalika ila yawmil qiyamati, Allah ya haramta wannan zuwa ran tashin alkiyama. Wannan fahimta ce ta ahlus sunna bisa riwayar hadisi daga Imam Muslim. Wannan ita ce fahimtar Dr. Ahmad Tijjani. An fahimta ko? Kusan waɗannan hadisai su ne dalilansa. Ya fi karkata zuwa ga fahimtar ahlus sunna wal jama'a. Shi kuma Prof Ibrahim Makari ya fi karkata zuwa ga fahimtar Ja'fariyya, fahimta ta ahlul baiti, fahimta ta 'yan Shi'a. Ba laifi ba ne, kowanne yana kan daidai. Prof Ibrahim Makari na kan daidai, fahimtar Shi'a ya ɗauka, sannan Prof sannan shi ma Dr. Ahmad Tijjani yana kan daidai, fahimta ce ta ahlus sunna. Wannan kadiya ce ta saɓani. An fahimta ko? Wanda ke da ra'ayin Shi'a sai ya je yi mutu'ansa, ba wanda zai hana shi. Wanda ke da ra'ayin ahlus sunna sai ya ki, shikenan kai, ba abin tashin hankali ba ne. An fahimta ko? Amma shi'atul imamiyya, amma shi'a imamiyya, fa yarawna anna ziwajal mut'a, su suna ganin cewa auren mutu'a baƙin, aure ne wanzajje kuma ja'izun, ya halatta. Wa yaquluna, suna cewa, innan nahya anhu, ai wannan hanin, lan yasbut indahum, bai inganta ba, bai tabbata ba a wurinsu. Domin Shi'a ba su yadda da hadisan Bukhari ba, ba su yadda da hadisan Muslim ba. Allah ce kawai ta saɓani. An fahimta ko? Ga dalilan Shi'a wanda suke kafawa da cewa su ba za su bar mutu'a ba, domin ayan nan su sun fahimce ta, Allah na magana akan mutu'a ne. A cikin Suratul Nisa'i aya ta 24, ka je ka duba. Allah ya ce fa mastamta'tum bihi minhunna fa'atuhunna ujurahunna farida. Allah ya ce matan da kuka yi mutu'a da su, kuka ji daɗi da su. An fahimta? Duk da su ahlus sunna wal jama'a sun ce wannan ayan ta sauka ne akan aure, ba auren mutu'a ba, aure na sunna, ba auren mutu'a ba, aure na dindindin, aziwaju da'imu. An fahimta ko? Wannan malaman sunna gabaki ɗin sun tafi akan wannan ayat ta sauka. Su kuma Shi'a, musamman Imamiyya, sun tafi akan cewa fa mastamta'tum bihi min hunna, duk matan da kai mutu'a da su, ka ji daɗi da su, fa atuhunna ujurahunna farida, ka ba su sadakin su a hannunsu kamar kyauta. An fahimta ko? Wa yaquluna, Shi'a suna cewa, innal ayata, lalle wannan ayan, nazalat fi ziwajil mut'a, ai ta sauka ne saboda auren mutu'a. Wa innaha lam tunsakh, kuma wallahi ba a shafe ta ba. Wa yarawna atharan, kuma suna rawaito, suna ganin waɗansu atharan, waɗansu maganganu na sahabbai, an ba da sahaba fi zalika, suna gani cewa akwai sahabbai waɗanda sun tabbatar da za a je a yi ta yin mutu'a. To ga adillatu ahli sunna, ga dalilan ahli sunna. Yaqulu, yana cewa, yaqulu ahli sunna, ahli sunna suna cewa, inna ziwajal mut'a, lalle auren mutu'a, kana mubahan, wani abu ne wanda aka halatta shi, fi awwalil islami, a farkon musulunci, summa nusika, sannan aka shafe shi. Wa yastadilluna bi ahadisin sahiha, kuma suna kafa hujja da hadisai ingantattu, kamar yadda muka kawo hadisi na Sabara. Sun ƙara kawo hadisi daga Imamu Ali, wanda shi wannan hadisin shi a wurin Shi'a, duk da daga wurin Imamu Ali aka rawaito shi, bai inganta ba. Wani hadisi ne? Naha Rasulillahi an mut'atin nisa'i yawma Khaybara, annabi ya hana a rinƙa yin mutu'a da mata ranar Khaybara. Wannan hadisi in ka duba cikin Bukhari zaka gani, idan ka duba cikin Muslim shi ma zaka gani. Zaka gani. Duk abin da za mu yi adalci. Ahmad Tijjani Ya yi magana ne akan fahimtar Ahlus Sunna wal Jama'a. Shi kuma Prof Ibrahim Makari ya yi magana ne akan fahimtar Ahlul Baiti, ya yi magana ne akan fahimtar Shi'a. To in kana da ra'ayin fahimtar, kai ra'ayinka shine ra'ayin bin Ahlul Baiti, ra'ayinka shine bin Shi'a, to kamar maganar Prof Ibrahim Makari. In ra'ayinka shine ra'ayin bin Ahlus Sunna wal Jama'a, to kamar maganar ainihin Dr. Ahmad Tijani. Amma dukkan su sun yi magana ne na ilimi. Sai dai kamar yadda na faɗa a cikin maganganun shi Ahmad Tijani, akwai abubuwa da ya faɗa wanda har yanzu yarinta, saboda ƙaninmu ne mu sosai sosai sosai, ƙaninmu ne sosai, akwai yarinta a tattare da shi, akwai maganganu na yarinta da yayi wanda kuma muna gaya masa da sanda za ka yi magana na ilimi a rinka kauce, musamman kai da duniyar musulunci ta shaida kai malami ne. Shi ma Prof Ibrahim Makari duniyar musulunci ta shaida malami ne. Dukkan ku ba ma kokonto da zaman ku malamai, wallahi malamai a duk inda za ka yi ku a duniya, dukkan ku malamai ne. An fahimta ko? Yawwa. To saboda haka duk abin da za a yi, a rinka isar da saƙon ilimi, saƙon ilimi ta hanyar adalci, ta hanyar girmama juna, shine babban abin da muke kira. An fahimta ko? Yanzu zan zo zan yi bayani akan malaman da su sun halarta a yi mutu'a, kamar yadda Prof ya ce akwai wasu malaman Ahlus Sunna wanda sun tafi ko kuma sahabbai akan cewa mutu'a wajibi, ta halatta. An fahimta ko? Akwai Abdullahi bin Abbas, an rawaito daga gare shi kana annahu yufti bi jawazil mut'a, yana fatawa da halaccin mutu'a fi badil ahwal. An fahimta ko? A wasu shashin lokuta. Summa nuqila kathirun min ahli sunna, sannan an ciro daga da yawa daga cikin ahli sunna annahu raja an zalika, amma daga baya ya dawo. Amma dai shi Abdullahi dan Abbas sahabi ne na manzon Allah, ya tafi mutu'a halalci. A duk da daga ahli sunna an ce daga baya ya dawo, raja an zalika lamma balaga hunnahayu, lokacin da hani ya isan masa ya dawo a kai. To kaga wannan ita ma magana ce ta ƙila wa ƙala, magana ce ta saɓani. Sannan daga cikin sahabbai akwai Abdullahi bin Mas'ud. Abdullahi dan Mas'ud shi ma fahimtarsa akwai mutu'a, kuma fahimtarsa auren mutu'a halal ne. Annahu ra'a bi ihtijajiha ibaha annahu ra'a ibahataha fi awwal islam, shi ma yana ganin halal ne a yi auren mutu'a a farkon musulunci. Wa huwa muwafiqun li kauniha kanat mashru'a qabla nuski, shi ma yana dacewa da kasancewarta akwai auren mutu'a amma kamun a zo a shafe. Akwai Jabir bin Abdullahi, shi ma ya kasance annam kanu yatamatta'una ala ahadin nabi, ya ce sahabbai suna yin mutu'a a zamanin manzon Allah wa Abi Bakar. Summa hakan nan zamanin Abubakar ma an yi mutu'a. Zamanin Annabi har ya koma ga Allah ana yi. Zamanin Abubakar ma an yi. Summa nuhiya anha, sannan bayan zamanin Abubakar aka hana. Sannan akwai Imrana bin Hussein, shi ma an rawaito anna ayatul mut'a, ya ce lalle ayan mutu'a nazalat, ta sauka, walam yansukha alqur'anu, Qur'ani bai shafe ta ba. Shi fahimtarsa Qur'ani bai shafe ayan mutu'a ba. Lakinna jumhur ahli sunna, sai dai mafi yawancin ahli sunna, ya rauna annan nuska, suna gani cewa wannan shafewan sabata bi sunnati sahiha, ya tabbata a cikin sunna ingantacce, ya tabbata shafa auren mutu'a. To yanzu bari mu tabbatar muku da kuma malamai na ahli sunna wanda suka tabbatar da mutu'a, wanda suka tabbatar da menene mutu'a. Akwai Ata'u bin Abi Rabah, shi ya tabbatar da mutu'a. Akwai Dawud bin Kaisan, shi ma ya tabbatar da mutu'a. Wannan malami ne na ahlus sunna. Akwai Sa'id bin Jubair, shi ma ya tabbatar da auren mutu'a. An fahimta ko? Akwai Abdullahi bin Abbas, shi ma ya tabbatar da mutu'a. An fahimta ko? Sannan akwai malaman nan Abu Hanifa, akwai Maliku, akwai Muhammad bin Idris Ash-Shafi'i, akwai Ahmad bin Hanbali, su ma sun tabbatar da auren mutu'a. An fahimta ko? Amma akwai maganganu a ƙasa wanda suke nuna cewa tabbatar wanda suka yi ma auren mutu'a ba shi ke nuna kuma duk jamhurin malaman duniya sun yarda da auren mutu'a ba. Saboda haka wannan ni saƙo ne na isar na amana na ilimi. Yanzu kai mai sauraro ya ishe ka ka je kai alƙalanci. Prof Ibrahim Makari Malami ne a wurinmu ba don ya koyar da mu ba. Shi Ahmad Tijjani ƙani ne a wurinmu. An fahimta ko? Amma kuma ɗalibin ilimi ne. Dukkan ku guda biyun a wurin waɗansu malamai ne ku. Amma har yanzu da Prof. Ibrahim Makari da shi Sheikh Ahmad Tijjani a wurin waɗansu ɗalibai ne. To harkan ilimi in ta haɗa, ai abin da za a amfanar da mutane, khairun nasi manyan fa'un nasa. Daga naku Muhammad Mustapha Abdullahi Mai Ɓarota. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Allah ya samu dace.